Ta na hango kalar Fanta.
Kai dai Allah ya kaddara maka zaman ƙauye. Eh, ina son ka mutalele.
Wannan kamata ya ka sake ta ta koma gidan ubanta da kuɗi ka je ka aure mahaukaciya.
Wata babban uba.
Dan Allah.
Uwa. Wallahi wallahi.
Jar uba.
Ki ɗauki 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 fita.
To, kai dai mutalele.
Talla ki wuce aka ce miki a'a.
Allah ya ɗauka mai kaddarar zaman ƙauye.
Salami sai an jima.
Hey, Allah ya kai mu.
Malam, fita, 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 fita,
Waje muna binni. Muna binni. Yo, kaddarar ƙauye mutalele ina son ka. Amma ni ba zan iya barin birnin nan ba, alƙur'an ban iya barin gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, subhanallahi.
Aure mai daɗi ne, aure nufin Allah ne. A sha ruwa ruwa, mata a sha lagwada. Aure mai daɗi ne,
Tunda muka auren nan ai ya kamata a ce mun samu mun je ƙauye kin gaida su baba ko?
Kai, oh, wallahi ba zan je ƙauye ba. Ina cikin birni, na cin daɗi na. Hada.
To kuma daga zuwanki a ce baki je ba, ai ya kamata a ce kin je ko?
Haka ake yi? Haka ake dafa abinci? Saboda an riga an san cewa ni ma abinci ne za a jika shinkafa a kawo min su ake mutu? Dama tun da daga kawo wannan mai ruwan agwagin, tun da daga kawo mai ruwan agwagin na san cewa akwai matsala. Ka je kawo maskiniya. A karkace take tafiya, ga girki ma bata iya ba.
A kan abincin kake ta wannan
Ya ba zan yi ba, akan abinci ne da Allah ka duba wannan abincin. Jika shinkafan ma jika ta aka yi. Aka kawo min salan mutu. Eh, haka ake dafa shinkafa ko kora ta za a ba ya biyo mutu wannan hanyar ba. Kawai sai a je a jika shinkafa a kawo min salan cin mutu. A gwanda ku koran.
To ai da daɗi. Da daɗi. Yo, abincin da daɗi.
Ya isa da Allah.
Na iya girki.
Ya isa wai. Kin ga
Ke kika girka, ke za ki ji daɗin kayan ki.
Baki kaga kai ma ya isa ka zo he hayaniya kuke taimu. Ni matsala ta da ke. Abincin nan kullum ina gwada miki yadda zaki. Ba a ce kawai ki sami shinkafa ki ringa jika ta yadda kika ga dama ba kina dafa mana muna ci. Kin gani? Dole ai mutum zai yi magana mana. Haka ma abokaina su Mustapha suka ci abincin nan. Suka je suka yi ta gudawa. Wani ma ban san adadin gudawar da ya ba.
Sai ka rarrahe ta kafin ba ta ke ɗauki. Kaga, ka rarrahe ta da Allah.
Daga yi miki magana shi za ki kama kuka?
Yo, lawan da ya hawo ni daga ƙauye. Daman na ce ba so na kake mai wata haka ya kai.
Kin ga ya haƙuri, ya Ya haƙuri, ya haƙuri. Kaga da Allah ki kawo kasa tana cikin mutane.
Lawandi.
Kin ga ya haƙuri, ya isa.
Lawandi, aka Oyo, da na sani mutane da na aura.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Kin ga ya haƙuri. Kin ji ya haƙuri. Ya haƙuri daga yin magana to kin ga ya isa, ya isa. Ya haƙuri kin yi abinci kin ji? Ya haƙuri.
Ni na sani wallahi ban aure ka ba. Na sani mutalele na aura.
Ya haƙuri, ya haƙuri kin ji? Ya haƙuri rabu da shi. Ya haƙuri sha ruwanki yawwa ya haƙuri.
Yo, ka lallashe ni.
Ya haƙuri to, Kin ji?
Ka lallashe ni. Ka lallashe ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri ya Allah. Kin ji?
Aha.
Ya haƙuri.
To, nai. Nai. Kana so na?
Ina son ki mana.
Ha.
Allah ba yawwa.
Kace abokananka sun yi zawo.
Eh mana.
Shegu.
Kai na ɗayan ban san iya adadin zawon da yi ba.
Shegu sun ji daɗi. Sun sha daɗi. Ai ka san girki na da daɗi.
Sai ma kuwa akwai daɗi. Sosai ma kuwa.
Hada ta sono nake sa. Kuma in
Cikin abincin?
Kuma hada fitsarin jaki. Ci daɗi wallahi da.
Dole su yi gudawa su yi zawo.
Suka ci.
Aure mai daɗi ne, aure nufin Allah ne. A sha ruwa ruwa, mata a sha lagwada. Aure mai daɗi ne, aure nufin Allah ne. A sha ruwa ruwa, mata a sha lagwada. Aure mai daɗi ne, aure nufin Allah ne. A sha ruwa ruwa, mata a sha lagwada.
Haye saka lubaye. Eh, masoya.
Ina kwana? To mun ga kama kana jin kunya mu ne lafiya. Kaga wannan fa soyayya ne ya zo yayi kuma sai kana jin kunya. Haba yawa ne. To ya magana soyayya mu ya yake?
Tana nan tana daɗuwa.
Yana nan? Allah, kana son mu da yawa? Wayyo, alhamdulillah. Ka san wani irin so muna maka? Allah, ka san yadda jaki yana yin hankuri? Wallahi haka mu. Ka san jaki shi ne, hasi ubansi, hasi ubansi, a kore shi ka ji yana hankuri. Wallahi irin son da kana mana kenan. Ko menene ka sai mu yi maka, zai maka salin alin, a rabu lafiya.
Da gaske?
Allah. Sosai mana. Allah. Ta yi farin cikin ka ne muna so. Yanzu abun da zai yi, zai je ya faɗi ma maman Yabo, ya faɗi ma baban Yabo, ya ce kai ne yana so. A zo a yi magana aure. Kana ji, mu aure ka zai tafi da kai Ibadan, sai ka dinga cin amala, sai ka dinga cin pomo, sai ka dinga cin doya.
Da gaske?
Allah kuma.
Kai, amma fa na ji daɗi.
Allah. To alhamdulillah. Abun da zai yanzu zai je ya tattaro maman Yabo a zo a yi magana aure. Ko? Allah kuma.
Kai, amma fa na ji daɗi.
Allah. Wallahi kuma zai biya maka sadaki da yawa. Za a je a sai da gonan maman Yabo a kawo kuɗin doya sai gasi kai ne za mu aura.
Haka sa na ji kunya.
Allah. Ai dama sai ka auri mace mai kunya domin tarbiyyar yarinyanka. Ko ba haka ba ne? Lokacin da mun yi kasin yarinya sai ka ba shi tarbiyya mai kyau ko? To haka ne. To yanzu sai yaushe ne zai dawo?
Sanda ka dawo.
Ko ne rana? Ko da asuba ya zo sai ka fito zance?
Zan fito mana.
Allah. Babanka ba zai zane ka ba?
Zanewa kuma?
Na sai ya sai dai ka fito da sassafe.
Ai wanda nake so ne.
Allah. To ka ce mana I love you.
I love you.
Wayo. I love you wujiga wujiga. I love you wujiga wujiga. Allah. To, ka yi mana mwah.
Mwah.
Wayo. Zai yi fitsari. Sai anjima. Bye bye. Akai ya yi fitsari.
Amarya aikin yi aure, zaman aure ai sai haƙuri, domin aure yana da daɗi idan mun bi nufin Allah. Amarya aikin yi aure, zaman aure ai sai haƙuri.
Londi, londi. Londi, londi.
Aka haɗo shi haka?
Eh. Londi, londi. Londi, londi. Londi, londi. Londi, londi. Londi nawa. Londi, londi. Londi, londi. Londi nawa. Oh. Londi, londi. Londi, londi. Londi nawa. Londi, londi. Londi nawa. Londi, londi. Londi. Londi.
Wannan nawa ne?
Eh.
To, an haɗa komai da komai?
Eh. Londi, londi. Londi nawa. Londi, londi.
Ke yanzu dan Allah, saboda Allah kawai ba kya gani ne? Makauniya ce ke?
Shayin maimakon ki sa suga kin zo kin ɗauka kin sa suga. Ke ba kya ji wai?
Ka ji Lawanti. Me ya maka?
Gishiri ne fa a ciki.
Yo, to ai ya fi daɗi. Duba ha.
Ni ban taɓa jin wannan abu. Ya za a ce a ɗauki gishiri a zuba a cikin shayi?
Ya fi daɗi.
Haba. Ni in ba dan hauka ba na taɓa ji ma an ɗauki gishiri an zuba a cikin shayi.
Yanzu nawa.
Zai ka ɗaya ki shanye. Ni ba zan sha ba.
To. Da ba an ce na zo birni zan yi ƙiba. Oyo.
Wallahi yunwa nake ji amma gaba ɗaya.
Ba ka sha ba?
Ni ba zan sha ba. Ke dai za ki sha. Ni na taɓa jin wannan haukan. Dan Allah kalli wannan abu. Dan Allah kalli wannan abu. Kawai mutum. Wannan dai mutum ba wani abu ya Allah ya haɗa yi da wannan, ai wannan kaddara ce ma ka aure ta. Haba. Na ai hauka ne.
Lawantina. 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 Lawantina.
Dan Allah ne ki rabu da ni. Yunwa nake ji. Kin zo kin samu kin haɗa wa mutane shayi da gishiri a ciki. Ki da ki ci ba ki ɗauka ki ci ba.
Ba ka da layarwa.
T-Rex on the beat.
Wai dan Allah mai kake tafiya?
A dama na biyo ki ne akan in baki haƙuri abin da ya faru jiya. Abokina ya miki rashin mutunci. Ni kuma gaskiya hakan bai min daɗi ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki haƙuri.
Shikenan kawai? To je ka, kar ka sake bina.
Me yayi zafi ne? Yi haƙuri kin ji?
Wai mutum na ci kaman ƙuda?
Yi haƙuri mana. Na baki haƙuri, bana son ɓacin ranki. Takamaimai bari ma in ɗan taƙaice miki abin da ya kawo ni. Tunda na ganki jiya, na ji gaba ɗaya kin tafi da imani na. Ni yanzu a shirye nake in faranta miki.
Wai ni?
Eh. Dan Allah ki bani dama.
Wai kai mutum sai na ci kaman ƙuda?
Eh, in kin kira ni da ƙuda ma ba wani abu ba ne. Ke kin ga ko jaki kika kira ni da shi, ni ba wani abu ba ne ba.
A kan me zan kira ka jaki? Bacin gashi nan ka ansa sunanka.
Na koma jakin wai?
Dalla malam, kar ka ƙara bina. Idan ba haka ba zan yi maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba. Na faɗa maka, idan kuma haka kuma bina zan nuna maka ni ma bani da mutunci. Kar ka sake bina. Idan na wuce kar ka ƙara biyo ni, idan ba haka ba. Kada ka sake biyo ni.
Yanzu wannan yarinyar ni ta mara? Lallai ba ta san small ba ne. Yarinya kin shigo tarko na. Wannan ma nasara ce.
Lawan. Lawan. Kai. Lawan. Kalau ne ka zo ka tsaya ka haɗa hannu ka yi jigum? Ko in manta ka ce ba ta lafiya?
Wallahi baba, gaba ɗaya abu ne sai a hankali, lamarin Salma gaba ɗaya ni ya riga ya ta'azzara ni.
Lamarin wa?
Lamarin Salma.
Lamarin Salma. Au, kuma a tsaye ma za ka gaya mu?
Gaba ɗaya abin ta sai a hankali baba. Kullum abu Haukan yau da na daban, jibi na daban, kullum kullum abun ni ina na gaji, na gaji gaba ɗaya. Na gaji.
Ina jin ka.
Ni baba na gaji kawai.
Ka gaji kamar yaya?
Kai baba, ina ganin sakin ta zai
Kai! Ka yi me? Haɓa Lawan, ba za ta yiwu ba. Kalau kake ku baka shaye-shaye? Ban san ka da shaye-shaye ba. Ka ce za ka saki matar taka? Haɓa Lawan.
Ai baba, abun nata ne kullum ci gaba yake. Abinci, abinci ma nan bata iya ba.
Ta yaro kyau take, ba ta karko. Kuma ni na ɗauka cewar kaga da kare da abin wuyan kare dukkaninsu abincin kura ne. Saboda haka shika ba za ta yi ka sake ta ba. Kuma kai ka ganta kana so, ba ca ne da kai ka je ka aure ta dole ba. Duk inda zan wuce a dinga ca ga tsohon kwankwanci kwancen ko? Duk inda zan wuce a dinga ca ga tsohon da baya tarbiyyar da yaran gidansa kenan ko? Kake nufi ko? To ba za ta yi ba. Kada in sake jin maganar shika a bakinka. Kada in sake ji. Ba kai ba maganar shikanta. Duk abin da take ma ka bi ta a hankali ka koya mata. Ai sai da na ce da kai kana ɗan binni ka auro 'yar ƙauye kana da matsala, kuma 'yar ƙauye ta shigo binni nan ma tana da matsala. Ai na riga na gaya maka. Kuma Allah ya taimaka ka auri 'yar amini na. Tunda ka auri 'yar amini na, akwai kalmar da mata suke faɗa cewa mutu ka raba wai takalmin kaza. Saboda ba za ta yi ba. Kada ka ji na ja ma kunne? Ka ji na gaya ma? To kada magana saki ta sake fitowa daga baki ko da da so ɗaya. Saboda kaga zan shiga ciki. Kuma zan zauna da mahaifiyar taka. Za ka ce ta zami da ita in ma ita take zuga ka. Gama na san kulle-kullen mata. Duk matar da take yawan yawo tana zuwa ɗakin surika, ko ta je ta leƙa tukunyar surika, ko ta leƙa kicin ɗin surika, ba za ta taɓa barin aure ya zauna lafiya ba. Surika ta kirki ai ba ta yin wannan. Kuma na sai na yi bincike a kai, don akwai mazan da ba sa bincike ma kan irin wannan abu. Ka ji ko baka ji ba?
Kuna ji, ku tsaya. Rawa za mu yi. Kowannen ku ya cahe. Kun ji? Yauwa. Lawandi, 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 lawandi. Mijina, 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 luwai.
Mijinki, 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 luwai.
Kai, yo, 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 yo. Mijina, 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 luwai.
Mijinki, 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 luwai.
Oh, to, yawwa, wanne yanzu za a yi? Yawa. Lililo, lili, lililo, ya ɗanya. Mijina, lawanta mijina, da dariya ɗanya. Lililo, lili, lililo, da dariya ɗanya. Mijina, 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 lawanta da. Mijinki, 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 lili. Lawandi nan ga lawandi, ga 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 lawandi nan ga lawandi.
Ya isa! Wayannan su aka zo ka tattaro min yara yin kawo mutum. Kai, Allah zo. Fita. Fita, fita, fita.
Za ku dawo gobe?
Kai, fita mana.
Za ku dawo gobe? To, ya kun dawo. Ku dawo ku gobe. Yawwa. Gahi nan, gahi nan, gahi nan. Gahi nan, gahi nan, Lawandi ya dawo. Gahi nan, gahi nan, Lawandi ya dawo.
Ke har abada kullum ba za ki hankali ba. Wannan irin hauka ne, kin zai kawai kin tara mutane yara a cikin gida. Kina ta ihu wai Lawan, Lawan. Makota ma suna ji.
Tunowa ne da ƙauye, kasan muna yin waƙan nan. Shi ya ce su zo su yi wa mijina luwai.
Tare zo ki ce.
To, ka ce.
Zo ki wuce.
Lawandi, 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 lawandi.
Wuce, wuce, wuce mu.
Lawandi, lawandi.
Ki wuce na ce. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya Na ji, ya haƙuri.
Ka lallahe ni. Ka lallahe ni. Lallahe ni. Ka lallahe ni.
Mu je, mu je.
Oh, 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 oh. Lawandi, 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 luwai. Mijina, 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 luwai. Lawandi, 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 luwai.
Mu je, mu je.
Mijina, mijina, mijina.
Kana ji? Mu tsaya nan. Saboda akwai dan bakin ciki. Ba mu so mu wuce ta wani majalisa, wani ya zo ya mana wub da kai. Ka gane? Shi yasa mu tsaya nan mu si duniya mu da sinke, ko ba haka ba?
Bakin ciki sun yawa.
Yawwa, 'yan matan mu. Ka san irin son da muna maka, ba abin da ba za mu baka a duniyan nan. Zai baka gida, zai baka mota, zai baka jirgin sama.
Da gaske?
Da gaske gaske. Zai baka dollars na America kuma. Bacin wannan zai ɗauki duniya nan gabaki ɗayansi ya baki.
Kai, kai, kai.
Menene?
Wani irin ɗan mahaukaciya ne kake cewa za ka bata duniyan nan gabaki ɗaya?
Me zai ba shi duniya? Mai ina ruwanki, duniyan ki ne.
Amma hada gidanku a ciki.
Eh, da gidanmu da gidanki.
Idan ka bata duniyan nan gabaki ɗaya, mu ina za mu je?
Akwai gidanmu, akwai gidanki. Sai ki kama gidan haya wurin matanmu.
Eh, na ga alama.
Wallahi.
Kai da yake duniyar taka ce, sai ka ɗau duniya ka bata. Kai ɗan soyayya ko?
Ina ruwanki, ba ya ba matanmu ba ne ba, sai ki zo ki kama haya wurin.
A Alƙur'an baka isa ba. Ke kuma kin biye mana, hedu baki yake. Ya bazo wata riga kamar za yi farauta. To wallahi ki kiyaye. Ya ɗoro wata hula, sai ka ce za yi farauta, ka zo ka riƙa wani gaya mana ka bata taka ce duniya.
Ina ruwanka, ko dan kai ba kai nake so ba.
Fada misi. Bakin ciki ne.
Ni ma dan bakin ciki a nan kina duba ki ga riga sai ka ce an ɗaura buhu.
da haka shi nake so. Eh.
Dube ni ki gani ya ake.
Eh, haka nake so.
Ke, kar ki zage mu nan, zai si ba mu. Wallahi
Ka ƙyale shi, ka ƙyale shi, ai bakin ciki ne.
Kai ba Hausa ka ba hankali.
Ke bari.
Kai.
Wure.
Ka fita daga ido na, wallahi Bahaushe ne nan da ka gani. Ya ake ciki ne, 'yan mata?
Kina son si?
Ina son shi mana.
Uwa ki ne kina so. Zai si ba mu, wure.
Daga ma kafa nake fa. Kai. Amma wallahi kin kama gaibu, da ma ni kika tsaya kika kula da kin bi wannan abu mutum.
Shi nake so.
I love you. Ke kin ga ki tafi, kin yi kwente.
Ka tafi.
Ba kasuwa.
Kar ya dinga miki ƙarya ki
Ba kasuwa. Ki yi kasuwa ba, ba ki da wanda za ta so ki ne. A tafi.
Ka zo mana gari.
Zai si ba mana.
In ba hauka ba, ya za a ka ce za ka bata duniya taka ce?
Ina ruwanki? Duniyan ki ne.
Je ka, je ka, dan baki.
Ƙarya banza, ƙarya.
Eh, ba komai, an yi kwente.
Kawai.
A tafi, munafika.
Ka tafi dai kawai, ka je, dan bakin ciki.
Irin tamu.
Ka gani.
Dan bakin ciki, me zan da kai?
Eh, bai si.
Wallahi sai na aure ki.
Sai ka aure ni mu gani.
Ka gane, ke bar si. Kin gane, bai zai ka san kana ci gaba ba, sai ana maka munafici, ana maka hasada. An gan mu da faran yarinya mai kyau, shine yasa na so a shiga lamarin mu. Mun fasa bi ta nan, mu koma nan.
Mu bi ta nan.
I love you.
Lawandi, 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 Lawandi.
Wai ke yanzu saboda Allah ina kwance ma ba za ki bar ni in huta ba?
Gani ne kana bacci kana murmushi, shi ne na tashe ka.
Au yanzu ke wato ido biyu kin sa ni baƙin ciki, yanzu kuma ina bacci ina dariya ma wani abun baƙin ciki ne a gare ki, ki tashe ni ina kwance. Ido biyu kullum kina sa ni baƙin ciki, yanzu kuma ina kwance ina murmushi shine kuma kika zo kika tashe ni.
A'a, ka ture batun wannan. Gishiri ne ya ƙare. Kuma sannan ban san magi nawa zan zuba ba. Shi ne na ce bari in tambaye ka.
Gishiri ya ƙare?
Eh.
To gishirin buhu nawa aka kawo?
Ke yanzu abincin ma, magin ma da za a ɗauka a je a sa a cikin abinci, ke baki san guda nawa za a sa ba? Eh?
To ai ni ban san yadda zan yi ba, gishirin da ya ƙare. Don haka.
Ke fa wallahi na lura abun naki ya wuce gona da iri. Gaba ɗayan ki kwata kwata ke in kira abu kamar mahaukaciya. Ni na gaji da wannan abun. Faɗan yau da gobe na yau daban, na gobe faɗan jibi daban, gata daban. Ni na gaji da wannan abokan wallahi. Na gaji da abin da yake min.
Yau in ma wata kake so ka ƙaro, wallahi tallahi ka kawo ta gidan nan ina ta murmushe ta.
Ni abun ya dame ni gaskiya. Ki je kawai ki haɗa kayan ki tafi can ki ci abinci ba, har yanzu a ce baki abinci ba. Kina ya mace.
Wayo, oh Allah, Lawan ya kore ni. Wayo, wallahi ba inda zani. Alƙur'ani ba inda zani. Alƙur'ani ba zan koma ƙauye ba, wallahi ba zan je ƙauye ba. Wallahi ina nan. Wallahi ba zan, ina ganin biredin birni. Alƙur'ani. Zazzaɓi ma nake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yasa'a Mustapha, wanda aka fi sani da Chancy 2 The Logical Director. Ni ne Assistant Director na wannan fim naku mai farin jini, wato Amaryar Ƙauye. Muna masu baku haƙuri akan cewar insha Allahu daga episode na guda shida da muke, za mu tafi hutu na ɗan takaitaccen lokaci wanda bai wuce sati 2 ba, sakamakon don mu ƙara inganta muku wannan shiri ya zamana cewa kun ji daɗin shi fiye da episode na baya da kuke jin daɗi. Insha Allahu za mu dawo bayan sati 2.
An boka na je in baka maganin hana aure, shine ka zo ka tara mutane wai a maka aure. Wallahi sai na yi wujujjuga da ita, na wujujjuga ta. Na darta ta da ƙasa.
Bayan sati 2 idan muka dawo, sannan mun daɗa ingantawa da ƙawata muku wannan shiri naku mai farin jini, Amaryar Ƙauye. Insha Allahu za ku ji daɗin shi kamar yadda na faɗa fiye da na baya. So ku ci gaba da danna mana subscribe, kuna danna ƙararrawa a wannan channel namu mai suna Amaryar Ƙauye, wanda kamfanin Dikawo Production suke kawo muku. Ni ne naku Yasa'a Mustapha Chancy 2 The Logical Director, Assistant Director na wannan fim ɗin mai suna Amaryar Ƙauye. Ina magana ne a madadin wannan director na wannan fim ɗin mai suna DSA Amir. Mun gode. Kar ku manta channel ɗinmu mai suna Amaryar Ƙauye. Ku ci gaba da subscribing, kuna danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Yau madalla. Yau ake ɗaura auren fa. Eh, a nan kwai gida.
Ai dama na ce da an sako masallaci.
Eh.